Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A tambayoyi da yan uwa suka turo, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, malam, na kasance ina aiki a garin da babu tsaro da aminci. Hakan yasa na daina fita sallar asuba saboda ɗan nisa da kuma duhu zuwa masallaci. Daga baya na zo bana jin daɗi, ana sallah amma ni ina cikin gida. To ina jin tsoron kar na tashi a munafiki a gaban Allah. Na yanke shawara na ci gaba da fita, idan an kashe ni kwanana ne ya ƙare. Ina neman shawara da addu'a, Allah ya saka da alkhairi." Na farko dai, insha Allah kai ba munafiki ba ne. Kasancewar kana jin tsoron zaka tashi munafiki a gaban Allah, wannan ya nuna kan cewa kai ba munafiki ba ne. Domin duk wanda yake tsoron munafunci, to wannan Allah ya da ba munafiki ba ne. Shi munafiki baya tsoron munafunci, gani yake ai shi mumini ne, duk irin abin da yake yi na shakka da sauransu, ai shi mumini ne tsagwaransa. Amma mai tsoron munafunci, wannan imani ne yake sanya shi yake tsoron munafunci. Kuma wanda duk yake jin tsoron rayuwarsa, to wannan uzuri ne gare shi kan kada ya je sallar jami'i. Yayin da ya zamanto cewar akwai garari ga rayuwarka in ka fita, saboda kamar yadda ka ambata, ga halin rashin tsaro da rashin aminci a inda kake, kuma ga duhu, ga kuma lokacin sallah asuba kafa ta ɗauke, wannan yana daga cikin uzuri da zai baka ka zauna kada ka je jam'i din. Sai dai abin da ya wajaba shine kai ƙoƙari tsakaninka da wanda suke kusa da kai, in zai iya yiwuwa ku rinka wato haɗuwa tare, ko a cikin inda ba sai kun yi tafiya ba mai tsawo, kawai a shiga gidan wani ku rinka haɗuwa kuna yin sallar tare, to wannan shine aula. In kuma haka ba za ta yi ba, kana da iyali, ka tara iyalinka ku rinka yin jam'i. Amma ka ce babu laifi, ka ce wato ka fita ka tafi sallar asuba an kashe ka kwananka ne ya ƙare, a wannan za ka yi garari da rayuwarka. Za ka yi, Allah ta'ala ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku cikin halaka. Kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Abinda zai tsare wato tsare rai, wannan wajibi ne a cikin shari'a. Saboda haka ni shawara ta kenan, ka yi ƙoƙari ka samu waɗanda suke za ku iya yin sallar a cikin jam'i ba tare da kun sanya kanku a cikin gararin wato fuskantar barazana ga rayukanku ba, saboda kusanci da juna ko kuma saboda wani dalili wanda zai sa ba ma sai kun fita ɗin ba. In kuma haka bata yi ba, kai jam'i tare da iyalinka. In kuma baka da iyali, kai kaɗai ne kake yi, sai kai sallah kai kaɗai. Allah ya ga uzurinka. Allah Maɗaukakin sarki yana bawa bawansa ladan abin da ba abin da yake hana shi yin wannan aikin in ban da uzuri. To idan yayi ibadar a yadda ya samu, wanda Allah ya san da ba don wannan uzurin ba zai yi ta da cikakken yadda Allah yake so, to Allah da wannan niyyar tasa da halin da yake ciki, Allah zai bashi wannan lada. Saboda haka kai ma ka ƙaunaci cewar tunda Allah ya san da ba don wannan uzurin ba, da haka zaka tattaka ka je kai sallar jam'i, kai fata Allah Maɗaukakin sarki zai baka wannan ladan, saboda ba abin da ya hana ka illa uzurin tsaro da uzurin tsare rai. Sannan wannan ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa dokta lafiya da imani, amin." Ya ce, "Na kasance mazaunin ƙasar Amurka. To matsalar da nake fuskanta, ba ma ni kaɗai ba, ita ce mutum zai iya fita da rana don gudanar da harkokinsa. To wasu lokutan sallar azahar takan riske shi, amma saboda tsaurin da suke da shi sai ya rasa gurin da zai, sai ka rasa gurin da za ka yi sallah, dole sai ka dawo gida ka haɗa azahar da la'asar. To yaya matsayin haɗa waɗannan sallolin azahar da kuma la'asar da muke yi?" Eh to asali shi dama a wannan duk wanda ya ji irin halin da 'yan uwanmu a cikin ƙasar America musamman suke ciki, zai san cewa wannan kusan haƙiƙa ne, saboda ƙiyayyen musulunci ba zai yiwu a ce su samu wani ɗan lungu in lokacin sallah ya yi ba su ce za su yi sallah akan hanya ko a wani gidan ko a wani kafe wajen da ake sayar da kofi ko wata restaurant. Wani lokaci kai hatta a airport ma sai abin ya gagara, tunda ba zai wani daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya yana gaya mun cewa wallahi ba zai gagara ba, wani in ya zo ya wuce ya ganka kana sallah Saboda ƙiyayyen musulunci kawai, tunda aka yi September 11 ɗin, sai kawai zaro bindiga ya harbe ka, ya tafiya ka, in so duk abin da za a yi a yi. Muna gani da yadda suke ta karkashe mutane saboda kawai wani kawai dan shi bakar fata ne, kawai wani kawai baya son ya gan shi yana rayuwa, kawai zai zara bindiga ya harbe shi dan kawai shi bakar fata ne. To saboda haka a cikin irin wannan uzuri ne na kan cewar kada kai sallah a waje din, a inda yake zaka sanya rayuwarka a cikin garari. To idan dangane da yin azahar da la'asar, kai jam'in su, ka haɗa su tare kafin lokacin sallar la'asar ya fita, wato kafin faduwar rana, to babu laifi, wannan zaka iya yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa azahar da la'asar ba tare ma da wani uzuri ba. Aka tambayi Ibnu Abbas me yasa ya haka, ya ce arada Allah yuhrija ummatahu, yana nufin kada al'ummarsa su shiga cikin takura, wato ya samun ma al'ummarsa sauƙi. To kaga akwai wannan sauƙin, babu laifi zaka iya hada azhar da la'asar, amma da sharaɗin me? Da sharaɗin rana ba za ta faɗi ba. Idan ka jinkirta azhar ɗin har lokacin la'asar ya zo, har lokacin la'asar yana nema ya fita, rana za ta faɗi, to a cikin wannan hali sai kai sallah a halin da kake ciki, sai kai sallah a halin da kake ciki. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, in kuna cikin tsoro ku yi sallah kuna tafiya, kuna tattakawa a tafi, aw rukbanan, ko kuna haye akan abin hawa. Kana cikin train ne, ka samu waje ka zauna, kana da alwala, ba ka da alwala, ba ka da inda za ka yi taimama, a haka ɗin ka yi sallah a zahar da la'asar, saboda ka kiyaye lokaci, saboda ka kiyaye lokaci. Wannan shi muka rinjayar a karatunmu na Sahihul Bukhari, a babun wanda bai man lam yajid ma'an wala man lam yajid wudu'an wala man lam yajid ma'an wala mutayammama, wanda bai samu ruwa ba wala kuma bai samu abin da zai yi alwala ba, sai ya sallar kamar haka, da dalilin da Imam Bukhari ya kafa, dan ka kiyaye martaba da dan ka kiyaye martabar lokaci, kar ka bar lokacin sallah ya fita. Kuma in kai wannan sallar a haka ba sai ka rama ta ba, ba sai ka rama ta ba. Mun ambata cewa akwai kauluka guda huɗu, wannan muka rinjayar, kuma shine abin da Imam Bukhari yayi kulla babi a kansa. Amma in ka san abin yana zuwa ta fuskar al'ada, to lalle ka zanka zamantowa alal aqalla ka zamanto kana kiyaye alwala, ka kiyaye alwala, tunda dai akwai banɗaki. In ka shiga banɗaki ka san yadda za ka yi kai alwala. Ko danna ruwa ne yana kwararowa a cikin toilet ɗin, kana tarransa kana alwala, sai kai alwala, ka zamanto ka kiyaye alwalarka, tunda ba lallai ka samu sink, wataƙila ko ka samu sink ma inda za ka yi alwalar, aka ka ɗaga ƙafa kana sanyawa za ka yi alwala. Kamar ƙasar Singapore, idan ka je suka ganka ka ɗaga ƙafa za ka wanke ƙafarka, yanzu yanzu nan za a ci ka tara. Za ka iya wanke hannu ka wanke fuska, amma ka ɗaga ƙafa ka sa a cikin wannan ɗan bahon sink ɗin ka ce za ka wanke ƙafa, yanzu yanzu nan za su ci ka tara, ko a airport ne ko kai baƙo ne. To irin wannan sai kai alwalar, ka wanke hannunka da ƙafarka, sai ka shiga banɗaki ka danna ruwa. Idan ya kwararo daga cikin toilet, tunda ruwa ne ɗahiri mai tsarki, sai ka sa hannunka, sai ka sa ƙafarka ka wanke, ka zamanto ka kiyaye alwalar. In ka kiyaye alwalarka, in sallar ta zo ta same ka, sai kai sallah kamar inda kake. In kana zaune sai kai imani da ruku'u da sujada. In kuma a tsaye ne, shi ma kai imani da ruku'u da sujada. In ka samu alƙibla, ka fuskanci alƙibla. In baka samu alƙibla ba, kai kardado. In ba kuma yanzu ma ai babu ma uzuri kan ba za ka samu alƙibla ba, tunda kusan kowa yana da smartphone. Da smartphone za ta nuna maka inda za ka fuskanta alƙibla, sai ka fuskanci alƙibla, kai ishara, kai kabbara. In ma ɗaga hannun zai sa wani ya harbe ka, to kar ka ɗaga hannun ka ce Allahu akbar, ba sai ka ɗaga hannun ba, tunda ɗaga hannun ai sunna ne. Ka karanta Fatiha, ka karanta sura, kai ishara, kai haka kamar ruku'u kake yi, ka sake sunkuyawa kamar sujada kake yi. Shine ka'idar almaisur la yasqutu bil ma'sur. Abinda za a iya yi ba zai saraya ba saboda abinda ba za a iya yi ba, sai kai abinda za ka iya yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan shine ya nuna mana kan cewa addinin mu na kowane zamani ne da kowane waje. A kowane hali kake zaka iya bautar Allah, kuma abinda zaka iya yi shine addini. To saboda haka yana da kyau gara da suke wannan tambayar, kuma shi yasa din a koma wajen a rinka tambaya mai hukuncin Allah, domin a ji fatoyin malamai Wanda zai sanya ka kasancewar a ko ina kai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado. Wannan abu ne wanda yake mai yiwuwa a cikin rayuwarmu. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka gafarta ma magabatanmu. Allah, ɗan uwanmu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Dan uwanmu Alaramma Malam Sa'id yana da larurar shi ma rashin lafiya, muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, Allah ka yassare masa samun hanyar waraka. Allah, waɗanda ɗan uwanmu Malam Ismail yana ƙara samun sauƙi, Allah ka gaggauta masa waraka, ka dawo da shi gida lafiya. Akwai masu neman aure, Allah muna roƙonka Allah ka zaɓa musu mafi alkhairi. Akwai matafiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka dawo da su lafiya. Wanda yake neman addu'a akan waɗansu al'amuransa da bukatunsa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi biyan buƙata. Allah, muna roƙonka ka shimfiɗa mana arzikinka da falalarka da wadatarka da albarkarka da alkhairanka, innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.